Tarihi na Rijiyar Kusugu na ɗaya daga cikin manya-manyan wuraren tarihi da ke faɗin Najeriya, inda masu yawon buɗe idanu daga sassa daban-daban na ƙasar nan ke ziyarta, har ma daga ƙasashen waje. Ya sunan mai kula da wannan?
Assalamu alaikum. Sunana Salisu Isa na Kwari. Mu ne masu kula da rijiyar Kusugu wadda take a Daura.
To, gashi tarihi ne duk kusan mun faɗe shi. Za mu so mu ji a taƙaice me tarihin wannan rijiya a taƙaicen taƙaitawa.
To, a taƙaice ita wannan rijiya ne a maciji ne ke hana a ɗebi ruwa daga Juma'a sai Juma'a. Bayajidda ya zo ya sauka gidan tsohuwa Ayyana, ya tambaye ta ruwa yake buƙata wanda zai sha ya ba dokin shi. To, tsohuwa Ayyana ta ga ba ta taɓa ganin wannan dabba ta shi ba. Da ya matsa mata wannan lokaci da ya matsa, ita tsohuwa Ayyana sai ta ɗau wannan mazubi ta bashi. Da ta bashi, ya zo ya zura guga a wannan rijiya, sai ya ji an riƙe. Sai ya ce da ko menene a cikin rijiyar nan ya saka min gawan ban ruwa, sai kama fiddo shi. To, wannan maciji ya saka mai, ya ɗebi ruwa ya ba dokin shi ya sha. Sai ya sake ɗebo wani ya ajiye a gefe wanda zai kai ita tsohuwa Ayyana. Sai ya mayar da wannan guga cikin rijiya. Sai ya ce to ko menene a ciki ya kama fiddo shi. Yana ja, yana ja, ya ga wannan maciji ya zo gab da shi, sai rab sai shaƙe wannan wayan maciji, sai zaro takobi, sai ɗauke kan wannan maciji. Sai ɗaukan wannan maciji ya saka cikin jika, ya tafi gidan tsohuwa Ayyana ya kai mata ruwa. Sai take mamaki, ya kai wannan dodo na cikin rijiya ya ba shi ruwa, ya ɗebi ruwa har ya kawo mata, yau ba satin ɗiban ruwa ba ne ba. To, sai ta ajiye wannan ruwa gefe da ya kai mata, ba ta yi amfani da shi ba. Sai washe garin Juma'a, satin ɗiban ruwa ta kewayo. Sun to suna wannan maciji al'adu nasu ne kawai daga nan ya ba su ku su ɗebi ruwa. Sai suka ga abu ya ƙi kawa, sai suka zubar da kaya suka ruga. Wannan gudun da suka yi, ta nan muka samu farin Kusugu. Ko gudu shine sai Hausa ta juya ake kiran gun da Kusugu. Sai kuma wajen Sarauniya Daurama suka shaida mata yau gari ba lafiya, dodo ya fito na biyu mutane na kashewa. To, Sarauniya Daurama sai ta da wani fade nata daga cikin fadawanta jarumi, ya yi ɗan mara yaƙi, ya taho wajen wannan maciji. Tun yana togiya daga nesa har ya kasance ya ƙaraso wajen wannan maciji. Ya bincika maciji ya ga babu kai, ya kama gashi da kafa takalmi guda ta dama wadda aka bari. Sai ya ɗau wannan kafa takalmi ya tafi kai Sarauniya Daurama. Sai ce, Allah taimake ki, wani abin da ke cikin rijiya ai ya kaura. Sai ta ce, na Hausa ya kaura. Sai ce, to babu kai, amma gashi da tannako a gun. Sai ta ce, to kai ne, kai ne kaura. Shi kuma wannan da ya fara zuwa shine Galadima. Sarauta ta fara komawa hannun maza. Sai ta ce, to a shiga cikin gari a yi karaɗa, wanda sai ya zo ya kashe wannan dodo namu na cikin rijiya ya kawo kan da takalmin shi, za a mai wata kyauta. To, mutanen gari kowa wanda ya ji haka sai ta saro kawunan dabbobi suna kawowa, a gwada sai a ga bai daidai ba. To, ita tsohuwa Ayyana ba kwana gidanta bai taho ba. Sai dai ta samu Sarauniya Daurama, ta ce, Allah taimake ki, na yi bako tsakar dare, ya zo da wata dabba mai yan kunnuwa, shi ba jaki ba, shi ba sa ba. Sai ta ce, to yanzu yana ina? Sai ta ce na gidanta. Sai ta ce, to a je a taho da shi. Aka taho da Bayajidda. Ta ce, ba Allah, da kai ka je kashe wannan dodo namu na cikin rijiya, ka ban kan da waran takalminka, zan raba gari na biyu, in baka rabi in ɗau rabi. Sai ce mata shi ya fi son na rabin gari. Sai ta ce, to sai mi? Sai ce sai dai aure ta. Ta ganta sarauniya ce, ba za ta aure ɗan fatauci ba, ita kuma ba ta san ɗan sarki ba ne ba. Sai ta kama baiwar ta Gwari, sai ta iyanta ta, sai ta aura Bayajidda. Da Gwari da Bayajidda suna nan sai suka samu haihuwar ɗa namiji, Karab da Gari. Wace ma'ana Karab da Gari? Ya yi karab ya riƙe wannan gari. Sarauta koma gidan baiwa. To hankalin Sarauniya Daurama ya tashi, dan baiwa ya zo a yi sarauta a hannunta. Sai ta da fadawanta ta ce a shiga cikin gari a tara mata malamai, a roƙa mata Allah Ubangiji ya bata haihuwar ɗa namiji da Bayajidda. Suka dawo da Bayajidda da Sarauniya Daurama, sai suka samu haihuwar ɗa namiji Bawo. Shi wannan ya yi karab ya riƙe gari. Shi wannan da ya zo sai ya ce to Bawo garin. To wannan su ne asalin Hausa bakwai da Banza bakwai, amma yanzu ba a kiransu da Banza bakwai, sai dai Kanne bakwai. Su wannan Hausa bakwai su ne Kano, Katsina, Gobir, Rano, ita Amina Zaria, ɗaya Buram, ɗaya nan Daura. Wannan su ne Hausa bakwai. Su kuma wannan Kanne bakwai su ne suka tafi wajen Kwararrafa ɗin zuwa wajen Nufe, Ilorin, Jukun. Wannan su ne kenan na ita baiwa.
Abba Hamis Sani, Timebase TV, Africa.